Akwai siminti? Akwai siminti? Akwai gado? Akwai katifa? Akwai wutan NEPA? Akwai ruwa? Babu komi. Akwai abinci? Akwai indomi? Akwai shawarma? Akwai pizza? Babu komi a ciki. Daga nan ba akwai handset a ciki? Akwai game? Akwai PS? Babu kowa. Daga kai sai mene? Sai aikinka. Daga kai sai Komi babu.
aikinka.
Kun gani, ba tiles, babu siminti, babu komi, cikin ƙasa. Kowa yanzu za a sa ka ciki, a rufe ka, a ɗibo ƙasa a sa maka. Mutane suna juyawa suna tafiya, za a dawo maka da ranka, za a dawo maka. Kana jin su, ga suna suna tafiya. Umar dan Abdullah dan Umar ya tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, idan mutum ya shiga cikin kabari yaya zai kasance? Za mu kasance kamar yadda muke ne a yanzu haka? Sai ce na'am, ka hay'atukumul yau. Yace kamar yadda muke yanzu haka. Idan an rufe mutum yana cikin kabari, duk abin da ake yana ji, yana ji. Yanzu ga nan baban shi ya tafi, maman shi ta tafi, kowa ya tafi, sauran wa? Sauran shi kadai, ba zai iya fitowa ba. Yanzu babu zuwa, ba zuwa islamiya, babu zuwa boko, babu zuwa park, babu zuwa ko ina. Yanzu daga kai sai aikinka. To da zarin an rufe shi kenan an gama? A'a, mutane suna juyawa sun tafi kawai nan take. Kuna ji na? Sai mala'ika guda biyu sai su shigo cikin kabarin, sunansu Munkar da Nakir. Munkar da Nakir. Wannan mala'iku guda biyu idan suka shigo cikin nan, za su shigo cikin nan. Kun san komai Allah ne mai sauƙi a wajen Allah ko? Allah zai kawo su sai su shiga cikin nan. Suna shigowa, fa yaqa udani, sai su ce tashi ka zauna. Sai nan ka zo kwantawa ne? Sai baka zo kwanta, tashi ka zauna. Sai su ce miki miƙe ki zauna. Sai a buɗe sai ki zauna. Kuma za su zo ma mutum ne da fuskan tsoro. Za gan su aswadani, ga su baki, ga su wani baki baki, wani blue blue, wani irin kala baka taba ganin irin ba. Suna zazzare ma ido. Tashi ka zauna. Sai ka tashi ka zauna. Babu ko ka yi ihu ka ce mommy, za ta ji? Daddy zai ji? Ba kowa, kowa ya tafi yanzu. Sai su daga su, daga kai sai su a ciki, sai su ce zauna. In mutum ya zauna sai su ce mishi man rabbuka, wane ne ubangijinka? Me za a ce? Jawab. Ya ce man rabbuka, sai a ce jawab. Jawab ansa, me ansa? To rabbi Allahu alladhi, yawwa, rabbi Allahu alladhi khalaqani ko wa rabbani ko, yawwa. Ya ce ma man rabbuka, sai ka ce rabbi Allah. Amma kun san wannan ansa ba kowa ne zai iya badawa ba. Ansa ne mai sauƙi, amma za mu faɗi a gaba za ku ji. Za a ce ma dinuka, menene addini ka? Me za a ce? Diniyal Islam. Man nabiyuka, wane ne annabi ka? Sai a ce Muhammadun. Wannan magana masu imani da aiki na ƙwarai ne kawai za su iya ansa. Allah ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Idan aka tambaye mutum man rabbuka, to yanzu ku tsaya ku ji. Idan mutum yana sallah, idan mutum yana sallah, kana salloli guda biyar, idan mutum yana karatun Qur'ani, baya zagi, baya sata, bai rena maman shi, bai rena baban shi, in babba ne bai cutan ƙarami ƙanin shi, ƙarami bai mai babba rashin kunya, baya sata, baya idan ka ga abu ba naka ba kar ka ɗauka, kada ka idan ka baya shaye-shaye, akwai masu shaye-shaye, baya shaye-shaye, baya yin iskanci, babu ruwan shi, duk abu mai kyau yana yi. Idan aka ce mai man rabbuka, sai ce Allahu rabbi, sai ce Allah ne ubangiji na. A ce ma dinuka, sai ce al-islamu dini, musulunci ne addini na. A ce man nabiyuka, sai ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum baya sallah, saurara ku, wanda baya sallah, baya wanda baya sallah, baya son zuwa islamiyya,
sallah,